A cikin shirin karta kwana, baraden rundunar sa ido kan iyakokin gabas mai nisan ƙasar Ghana kenan na atisaye. Ana kiran su da sunan Kogloelgo, guda daga cikin harsunan yankin. Spaliga guda ne daga cikin yankunan Ghana mai iyaka da ƙasashen Togo da Burkina Faso. Ba duk 'yan gudun hijiran da ke samun mafaka a wannan yankin ke zama idon sani da za ta kai a amince da su ba.
Committees is basically
Wannan kwamiti na sa ido kan harkokin tsaro su zaƙulo duk wata barazana don tona asirin duk wani mugun ɓoye don hukumomi su ɗauki matakin da ya dace.
security agencies to take the necessary steps.
Shekaru bayan bullar hare-haren ta'addanci a ƙasashen da ke iyaka da ƙasar Ghana, mahukunta sun faɗakar da al'umma kan muhimmancin gudunmuwarsu kan batutuwan tsaro.
If a stranger comes to the community,
Da zarar na ga wata baƙuwar fuskar da ban san da ita ba, ina ganewa a matsayina na ɗan Sifeliga. Zan gaggauta tona asirinsa ga hukumomin da ya dace.
And I will report that person to the security agencies.
An kafa wannan runduna shekara guda da ta gabata bayan sahalewar hukumar 'yan sandan yankin. Duk da hakan, masana tsaro na cewa da akwai fargaba.
They are given weapons, sophisticated weapons.
An ba su makamai duk da yake ba su da wata ƙwarewa ko kuma horo kan sarrafa bindiga. Hakan na iya zama barazana ga zaman lafiyar al'ummar da ake baiwa kariya.
Against the state and even against the people.
Sojojin Ghana sun samu horo kan duk wasu matsalolin da suka jibanci ta'addanci a ƙasar. Yankunan Ghana masu maƙwabtaka da Burkina Faso, ƙasar da 'yan ta'adda suka mamaye, na ƙara ɗaukar hankalin mahukunta kama daga batun 'yan gudun hijira har zuwa ga masu aikata ta'addanci.